أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin abin hawa amma na ruwa kala-kala, saboda jirgin ruwa ba kala ɗaya ba ne, kala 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 ne. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 335, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, ke cewa lallai duk wanda ya ga cikin tsakiyar ruwa ya ga abun hawa na ruwa kala-kala, jiragen ruwa kala-kala, da wanda jirgin ruwan da ake ko kwale-kwale da ake yin tafiya da shi a je a yi farautar kifi ko suɗin kifi, da kuma jirgin ruwa da ake tafiya na dakon kaya, da jirgin ruwa na ga su nan dai, wannan arziki ne da fa'ida za a samu. Duk wanda ya ga ya hau wani abin jirgin ruwan da yake baƙo ne a takanolojin wannan zamanin, ya ga ya hau shi a cikin mafarki, tserewa ne daga dukkan wata fitina ko musifa ko bala'i. Kuma lallai Allah zai mallaka masa wata mace kyakkyawa wadda za a ci duniya da ita. Duk wanda ya ga ya mallaki abin hawa ya hau shi a cikin ruwa, wata maƙwabciya za a samu wanda tana taimaka mutum wajen gano maƙiya, kuma mutum mai yiwuwa zai yi wata tafiya mai tsawo wadda za a samu alkhairi dalilin wannan. Mafarkin jirage ko kala-kalan abin hawa na ruwa yana da babi mai tsawo, sai dai mutane su ci gaba da bibiyar mu a cikin lambobin da muke sa a editing, mai yiwuwa ƙila su iya samun wani bayani saɓanin wannan muka yi. Allah shi ke da sani, wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai